Bismillahirrahmanirrahim. Ciwon ƴa mace kashi na huɗu. Ai duk unguwar nan babu mai nutsuwarsa, don iyayenku daga maza har mata idan suna neman muhimmancin shawara shine suke nema, domin shine ke iya warware musu matsalolinsu cikin sauƙi saboda basirarsa. Don haka ki fita daga idona a rufe, idan ba haka ba ko za ki sha mamakin rashin mutuncin da zan miki. Yadda iyayen naku ke ɗaukan shi mai muhimmanci da daraja, ke ma dole ki kalle shi a haka, ko kin ƙi ko kin so. Duk ma bai son ƙarar mishi da mutunci yayi ya gama, ƴar ƙanƙanuwa da ke sai iya tsaro. Zan ce sai iya tsaro zance da iya cin mutuncin gemu. A shekarar da uwarki ta kasa zaman aure ta rugar da ke a tsakar gida shekaran ki 2.5. Nan Halima ta matsa akan ta saida ta ɗauko ki hankalinta. Halima ta matsa sai da ta ɗauko ki hankalinta ya kwanta. Kan nan naki cike yake da kwarkwata. Babu inda bai yamushe ba a jikinki saboda rashin kula. To idan baki iya hankali ungulu za ta koma gidanta na tsamiya. Ita Halimar wani daɗin gidan miji take ji? Ta yi haƙuri ne saboda yaranta. Ke ko uwarki ta gagarar zama kuma bata damu da duk irin rayuwar da zaki taso ba. Da haka ba za ki takura wa Abdallah ba. Tunda ta fara magana idon Nur a ƙasa yake. Duk da cewar ba kuka take ba, amma idonta ya ƙara yin ja sosai. Sannan hankalinta ya ƙara tashi fiye da baya. Don ba taɓa tunanin haka za ta mata haka ba. Ba abin da ya fi bakanta mata rai kamar maganar mahaifiyarta da ta sauko. Muryar kaka ta tsinkayo da ta zo tana cewar, ki zo ki tsuguna ki nemi gafarar shi sannan ki wuce ki ban guri. Kaka Nur ta kalla. Sannan ta miƙe ta dawo tsakiyar su, kaka ta sa gwiwarta a ƙasa kamar yadda kaka ta ce. Can ƙasa da murya ta ce, da Allah ka yi haƙuri na bari. Hannunsa ya sa ya shafa gemunsa na tsawon lokaci bai bari ba bari ba. Zuwa can ya ce, idan ki koma gidan ki wanke ni a gurin mami. Sosai gaban Nur ya faɗi domin sam bata son wannan maganar. Shi kanshi ai ya rasa kalmar da zai kare kansa a lokacin ne. Muryar kaka tana cewa ba magana yake miki ba. Cikin sauri ta ce, to zan yi haka. Kaka ta ce, ai ya zamar miki dole ki ni tashi ki bani guri. Miki Nur ce tare kallon agogo gani ta har biyu ya gota. Da haka ta dan waiga ta kalli Abdullahi tare da cewa ya lokacin makaranta ko in wuce daga nan sai ka gaya wa mummy a waya. Tun kafin ta kaya yayi saurin ɗaga kansa. Jiya ta tana ƙoƙarin fita, kaka ta ce munafuka, tana tafe zakal zakal kamar sandar Fulani. Dariya ya Abdullahi ta jiyo, da haka ta ƙara sauri ta bar gidan. Tafe take hanya tana jin duniyar ta yi mata zafi. Sai wannan lokacin ta samu hawaye suka zubo mata. Ta sa hannu ta haɓare ta ni tana isa makarantar ta wuce masallaci. Alwala ta yi sallar azahar sannan ta wuce aji. Da ka kalle ta zaka ga kamar bata da lafiya saboda tsabar damuwa da ke cikinta. Mahaifiyarta ke ta faɗo mata a yau tare da jin haushin kaka mai tsananin da ya shigarta. Duk da cewar wannan ne karo na farko da ta fara samun matsala da ita. Alƙawari ta yi ta ma zuciyarta cewa ba za ta sake zuwa gidan kaka ba. Misalin ƙarfe 3 na tsakiyar karatu ta hango mami ta wuce ajin su cikin yanayin tashin hankali. Da sauri Nur ta bi ta da kallo da alamar ofishin Malam Zubairu da ta je. Wannan tunanin ya sa suka gabanta ƙara faɗuwa. A cikin ranta ce ko dai yaya Abdullahi bai sanar da ita na wuce makaranta ba ne? To yanzu idan ta je me za ta ce ma Malam Zubairu? Yin wannan tunanin ya sa ta miƙe zubar ba tare da ta wani tunani ba ta fice daga ajin. Can ta hange ta bakin ofis suna tsaye da Malam Zubairu, haɗawa ta da gudu domin ta isa wurin tun kafin Mami ta faɗa wa Malam Zubairu abin da ya kawo ta. Tana dab da isa gurin ta yi saurin cewar Mami. Shi sauri Mami ta ta daidai lokacin da Mami take ce a'a. Ta dawo fita ta ce ta dawo fita ce ta kama mu. Ina tunanin kar a tashi makaranta ta dawo ta iske bana na, shi yasa na ce bari in biyo. Cike da gamsuwa Malam Zubairu ya jinjina kansa, kallon Nur yayi kaɗan sannan ya wuce ofis ɗinsa. Kallon Nur Mami ta yi cikin ɗaura fuska sannan ce ina kika tsaya Nur baki dawo gida ba? Sawa na uku makarantar na babu kowa a ciki. Ƙwalƙwal Nur ta da ido ta ce Mami, ya Abdallah bai miki bayani ba? Muna tare da shi a gidan kaka fa. Kuma na ce mishi ya gaya miki. Jin Mami ta yi sannan ta ce wane yayan? Hawayen da ya zubo mata ta sa hannu ta share sannan ta ce ya Abdullahi. Shiru Mami ta alamar nazari take zuwa can ta ce shi na fara kira daga na ji ya ce kin dawo gida, ya ce min shi tun da ya soke ya wuce abinsa. Da saurin ta dago ta kalli Mami, Mami wallahi ba haka ba ne, kuma a tambayi Malam Zubairu sannan mu je gidan kaka ta ji ki ji. A gaban ta fa na ce mishi dan Allah ya gaya miki. Hannu Mami ta ɗaga wa Nur alamar dakatarwa sannan ta ce ba zan tambayi Malam Zubairu ba kuma ba zan je gidan kaka ba. Gida bakin ki zaki gaya min inda kika tsaya. Ɗora fuska sosai ta yi ta ce wuce mu je gida. Nur ba ta yi musu ba ta shiga gaba. Ita ko Mami juya ta yi gurin Malam Zubairu. Lokacin da Mami ta fito makarantar Nur na tsaye tana kuka. Hannunta Mami ta riƙe tare faɗin shara wayan ki karki sake min kuka a titi, sha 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 kawai. So kike sai kowa ya fahimci me kika yi a ciki? Da ƙyar Nur ta iya dakatarwa da kukanta har suka isa gida. A harabar gidansu suka samu Anti Saratu. Tasowa ta ita ma cike da damuwa ta ce ina kika tsaya Nur? Kallon Mami ta bi ta ce gidan kaka ta tsaya.
Ta kuma ce yayansu ya faɗe min. Mami ta ƙara magana tana kallon fuskar Abdallah da ya fito daga cikin gidan yanzu. Kallo ɗaya Abdallah ya yi ma Nur sannan ya ce, ke me kike cewa? Dagowa Nur ta yi da jan idanun ta ce, ai kai ka ce Malam Zubairu ya taho da ni gidan kaka. Kuma da na ga lokacin makaranta ne na ce maka zan wuce makaranta ka gaya wa mami. A fusace Abdullahi ya taho gabanta cikin yanayin da yake nuna cewa yana cikin mamaki ce, mai mata in ji? Ke dan baki da kunya har ki iya kallon ido naki min ƙarya? Da yana shirin ɗaga hannunsa ta yi saurin matsa tare faɗin, kar ka da ke ni da hannunka akwai zafi. Ƙara yawo kanta yi mami ta ce, kar ka taɓa ta, wuce abinka. Wayar sai ya ɗauka aljihunsa yana cewa, ba dai gidan kaka ta ce ba, bari in kira ta. A'a, kar ka kira ta. Mami ta faɗa cikin ba da umarni. Jiya ta yi ta ci kalli Nur sannan ta ce mu je ciki. Cikin gidan suka nufa yayin da Abdullahi ya ficewansa waje. Bayan sun shiga cikin mami da anti Saratu matsa Nur suka yi akan ta faɗa musu inda ta tsaya. Amsa nan da ta ba da tun farko ita take ba sakewa. Da haka suka bar ta kawai ba don sun gamsu da zancen ta ba. Washe gari ta kama Lahadi mami bata bar shi ta je makaranta ba. Haka ma ranar Litinin da ƙyar mami ta barta sai da ta haɗa mata da magiya. Ta kalli mami, ta kalli fuskar Nur da ka gane cewa tana cikin damuwa. Idanta duk sun kumbura ga yawan tunani da take. Misalin ƙarfe 8 na safe ta isa makaranta ita da Helen kamar yadda suka saba. A can suka samu Rahama da ke dama can tana riga su zuwa. Wayar Rahama Nur ta amsa ta fita waje ta zauna, lambar da ta riga da ta haddace cikin kanta ta sa. Wayar sannan ta ƙara a kunnenta. Sau lokacin tana kiranta an ji an ɗauka amma har ta katse ba a ɗauka ba. Ba tare da wani ɓata lokaci ba ta sake danna kiran, sai dai wannan karan ma har ta katse ba a ɗauka ba. Da haka ta haƙura ta miƙe ta nufi koma cikin ajin. Sosai ta jikinta ya ƙara sanyi tare da jin komai baya mata daɗi. Tana da shiga ajin wayar ta ɗauka ƙara. Kallo ɗaya ta ba wayar sannan ta juya ta koma gefe tare da ansa kira. Kuka ta saki ta cikin wayar. Bayan tsawon lokaci ta sassauta kukan nata zuwa can kuma ta share hawaye tas sannan ta bar shekar kukan tare da faɗin, eh ina ji. Shiru ta sake na tsawon lokaci daga can ta sake cewa, mami kawai na faɗa mawa. Turo baki ta da alaman faɗa ake mata cikin wayar. Zuwa can ta ce, ai bai dace da abin da kike ba. Kuma kowa kallon mutumin kirki yake mishi. Ni ba sharri nake mishi ba. Shiru ta sake bayan tsawon lokaci ta saurare ta ce, saboda mami. So ta ƙara ɓata ranta zuwa can ta yi jifa da wayar can nesa. Kallo ta wayar da shi komai ta tuna kuma sai ta miƙe da ta ɗauki wayar da ke ƙaramar waya ce babu abin da ta yi. Ganin wayar bata katse ba ta sake maida ta kunne ta da faɗin, na bari. Shiru ta yi na wani lokaci sannan ta ce, ba bayarwa ne ba, faɗuwa ta yi. Wani lokacin ma shiru ta sake zuwa can ta soke wayar sannan ta nufi ajinsu jikinta a sanyaye. Bayan an tashi makaranta ta koma gida, har yanzu mami fushi take da ita, don haka ta ci gaba da yin duk wani abu da ta san zai faranta wa mami rai. Shi kuwa Abdullahi ba ta sake barin sun haɗa ido ba domin yanzu tarar da shi ya riga da ya tsane ta. Haka ta ci gaba da lallaɓa har sukan ta rage saura kwana, saƙon ta rage saura kwana 2. Duk wani shiri ta gama yin sa, Abba da Mami sun mata komai da ake wa 'yar gata daidai gwargwado, ana gobe sauka ta je lalle da kitso. Bayan ta dawo farin ciki ne ya kama mami, kallon kurilla ta yi mata tare faɗin, ba ƙaramin mai sa'a ba ne mijin da zai aure ki, tabarar kalla masha Allah. Duk wanda ya same ki a matsayin matar aurensa lalle ya tsinci dami a kala. Murmushi ne suɓuce ma Nur cikin matsanancin jin kunya ta ce, mami ai fushi kike da ni har yanzu. I ai ke ce kika ɓata min rai. Ba dai ce bai dace a ce kina ɓoye min komai ba ni uwarki. Idan har ba zan san me kike ciki ba me amfani na? To ki haƙuri kin ji, kuma ban ɓoye miki komai wallahi mami, yayi Abdullahi ya san da inda na je wallahi. Na ji Nur, ni dai fata na ki nutsu, ke mace ce, idan haka ki daina karambani kina saka ƙafarki a ko ina. Amsa ta da to sannan ta miƙe ta nufi ɗakin ta. Mami ko binta da kallo ta duk wani alamar girma ya riga da ya bayyana a jikin Nur. Yarinya ce kyakkyawa farasal mai manyan idanu. Siririya ce farasal sai dai duk da cewar shekarunta ba zai wuce 16 ba. Kirjinta cike yake taf masha Allah. Sauke kai mami ta yi bayan Nur ta kulle tare da cewar Allah ya nuna min auren yarinya na lafiya. Sai na ji tamkar in zo ban ruwa a sha a ƙasan in sha. Washe gari tun da sassafe ta shirya cikin fararen kaya, safar hannu da kafa baƙi, haka ma fuskanta baƙin niƙabi ne. Ɗaki mami ta shiga bayan ta gaishe ta ɗauki turaren mami kan madubi ta fesa cike da murmushi mami ta ce Allah ya kawo mu. Ita ma Nur murmushi ta tare da faɗin mami zan wuce dan Allah ku zo da wuri. Insha Allah Nur. Idan na gama ko abban ku sai dai ya samu a can. Da murmushi Nur ta nufi ɗakin Abba, a can ta samu Anti Saratu zaune bayan ta gaishe da Abba ya shiga mata addu'a inda ya ƙara da cewar Allah ya sa in ga ranar aurenki kamar haka. Duk yawan family nan ba mu taɓa aurar da ɗiya mace ba. Cike da shagaba da Nur ta ci tare da cewar saura dai ka ga na zama likita Abba. Abba da ya jiyo ta bayan ta fice ya murmushi sannan ya kalli Anti ta ce insha Allah tunda tana son karatu zan tsaya mata ta yi sosai. Yara zaman Saratu sannan ta ce ai daman yaran gidan nan suna karatu Alhaji. Eh haka ne sai dai ita mace ce amma ba zai gagara ba in dai ta mai da hankalinta zan cika mata burinta. Nisa Anti Saratu ta yi sannan ta ce amma Alhaji sai nake ganin kamar rashin sa'aninta mata babu cikin dangi yana taɓa ta sosai. Murmushi Abba ya tare da cewar babu wannan magana a nan gidan.
Sai dai da yake kin san aski idan ya zo gaban goshi ya fi zafi. Bashir da Abdallah suna janta a jiki. Ga kuma Jamal da Jamil. Nan gaba gaba kaɗan duk aure za su yi. Matayensu su ma 'ya'yanmu ne. Buɗe baki anti ta yi da nufin yin magana ko mai ta tsana kuma sai ta yi shiru tare da miƙewa. Misalin ƙarfe 10 na safe filin saukar ya cika ya tsumbatsa. Sai dai har wani lokacin baza ido Nur take don bata ga wani daga cikin gidansu ba. Da haka ban da baza ido babu abin da take. Tuni aka fara karatu gashi an hana su tashi bare ta nemi waya ta kira mami. Tana cikin wani yanayin ta ji an kirayi sunanta. Maryam Jibril mai lafiya. Miƙewa ta yi tana mai jan ƙafarta har ta isa kan mambari ta amsa abin maganar. Cikin nutsuwa take rero karatunta yayin da jama'a da dama suka mai da hankali wajen sauraron ta. Bayan ta gama ta miƙa abin maganar ta sauka akan mambarin tare da isa gurin zamanta. Tana zama ta fara share wayanta cikin niƙabi. Ganin har wannan lokacin babu kowa daga gidansu. Matar da ta ɗauki hoto ne a gurin ta zo ta miƙa wa Nur hoton da ta ɗauke ta a wurin karatun. Karɓa ta ta kalla ganin bata da kuɗin da za ta bayar yasa ta miƙa mata da faɗin zan amsa anjima. Durƙusa matar ta yi tana cewa ina 'yan uwanki suke in kai musu. Hawaye ne zuba wa Nur lokacin da take cewa ba su ƙaraso ba. Kafaɗanta ta ɗan dafa alamar rashi da ƙyar Nur ta iya roƙon matar aron waya sai dai har sau uku ta kira lambar mami ba a ɗaga ba. Da haka ko mai hoton ta ƙara bata haƙuri sannan ta wuce. A cikin ranta take tunani ko menene ya hana su zuwa? Sam bata tsammaci haka ba nan ta ji komai ya bar mata daɗi. Kiran sunayen saukan aka fara domin ba su shahada ya dawo da ita cikin hayyacinta. A gefe guda kuma ta hangi matan nan tana mata wasu hoto da aka ta nuna mata alamar ta bari. Matsawa matar ta yi ta kusa ta ce wani ya amsa hotonki ya ce a ƙara miki wasu. Duk da cewa bata san wane ne ba ta ji daɗi har ta yi ajiyar zuciya ba tare da ta sani ba. Zuwa ta aka kira sunanta nan ta mika aka karo na biyu ta isa gurin. A cikin take cewa Allah ya sa kuma menene ya zo min ƙara kar a ƙara gane Abba da Mami ba su zo gurin nan ba. Sai daga ta ga mamakinta Abba ta gani yana tahowa filin cikin babbar riga da hula. Bayan sa ya Abdallah da ya Bashir ne sai dai ba Abba ya riga su isa gurin da haka shine ya karɓa mata shahada. Bayan an gama musu hotuna suka koma gurin zaman su. Sosai ta cika da farin ciki a cikin zuciya take cewa Abba ma yana farin ciki sosai. Haka ma ya Bashir ya kasa ɓoye farin cikin sa sai yake haƙora yake. Shi ga Abdallah fuskar shi babu yabo babu fallasa. Bayan an gama ba kowa sannan aka sake kiran sunan Nur a matsayin wadda ta zo na ɗaya. Nan farin ciki ya sake rufe su mami fitowa ce ta amsa kyaututtuka sosai taron ya ƙayatar kowa na nuna sha'awarsa. Bayan an tashi gurin zaman su Abba ta nufa ta kwanta kafaɗan mami cikin shagwaɓa ta ce mami baki zo da wuri ba. In ji wa ya gaya miki? Yaya Bashir ne ce muna nan aka fara karatu. Ni ban gan ku ba har na fara kuka fa. Dariya suka yi gaba ɗaya daga nan yaya Bashir ya kira mai hoton nan suka haɗu suka yi gaba ɗaya har da babban da iyalansa. Kowa cikin fara'a yake a daidai wannan lokacin ne Nur ta hangi kyakkyawan samari guda biyu. Tunda Nur ta gansu fara'ar fuskanta ta ɗauke. Mami ta ce Nur ga Jamal can ki maza ki je ku gaisa. Mami su ƙaraso nan mana. Kasa mami da mura ce ki je dai domin ke ma kin san ba zuwa za su yi ba. Sakin hannunta mami ta yi ta isa gaban su. Tun tana cikin su mami suke mata wani irin kallo har ta iso gaban su girmamawa ta gaida su yayin da suka amsa mata a wulaƙanta da faɗin. Da ba za ki zo ba ne? A ai muna yin hoto ne. Nur ta faɗa tana satan kallon fuskar Jamil wanda ko gaisuwar ma bai amsa ba. Muryar Jamal ta ji yana cewa ke ma kin san idan ba dole babu abin da zai kawo mu cikin wannan unguwar bare wannan 'yar tsakuwar makarantar da ko iska baya shigowa mai kyau. Bakin shi kawai Nur ta kalla ta ƙara yin ƙasa da kai. Jamil ya ce Jamal mu je ai dai ta gan mu ko? Cike da jin haushi Mal ya ce ni wallahi ko bata gan mu ba babu abin da ya dame ni. Tsoronta ake ji ne? Ko zumunci dole ne? Lumshe ido Nur ta yi. Ganin suna ƙoƙarin barin waje ta ce ba ku gaisa da su Abba ba. Ga su can. Jamal da ke baya ne ce ayya haka ne fa. Waya to mu je mu gaida su. Yana maganar ne yana ci gaba da tafiya da haka ta bi su da kallo har suka isa wurin motar. Suka bar wurin motar. Bayan ta ga wucewansu ta tsaki ta ja a fili ta ce daɗin abin dai mu ba matsiyata ba ne kuma da zuwanku da kar ku zo duk ɗaya. A daidai wani lokacin ta ji an gowo ta ta baya an hankaɗe kafarta da aka tafi mutumin da kallo. Mamaki ne kamata na haka ta ƙara baza idanunta domin gani ta yi kamar yayan Helen ne Paul ya wuce ta. Da ya taya gurin tana son tabbatar motar da ya nufi ta bibi da kallo har ya isa gabanta na faɗuwa tare da tambayar kanta me ya kawo shi cikin musulmai. Yadda ke da ka shigar sa ba za ka taɓa gane cewa ba musulmi ba ne. Haka kuma ko magana yayi babu alamar za ta nuna maka hakan. Kenan yayi amfani da hakan ya shigo makarantar mu. Nur ta faɗa cikin zuciya tare da saurin taka domin tabbatarwa. Motar daga ya buɗe ya shiga ya zauna sannan ya waigo suka yi ido huɗu tamkar ya san tana kallon shi dama can. Sosai gaban Nur ya faɗi faɗuwa mai tsanani. Ganin irin kallon da yake mata haka ta tsaya cak tamkar an dasa ta a gurin. Fararen yatsunta ta ga yana harkaɗawa alamar ta zo kusa. Sai dai tana dab da isa gurin ta ga motar ta tashi don haka ta tsaya cak a daidai lokacin ta juya Bashir na kiranta. Jiyawa ta cikin da sauri take da sauri Ƙoƙarin isa gurin tare da cewa a cikin zuciyarta, ko dai dama idona ne ya nuna min kamar ya kira ni. Da irin wannan tunanin ta koma cikin Mami ba tare da ta bar wayoyin bayanta ba. Har yanzu tana mamakin zuwan Paul wannan gurin. Hotuna suka ƙare, bayan sun gama suka wuce gida. Suna isa gidan ma samun sosai a cike da jama'a. Anti Saratu ce yake kula da baƙin. Gaba ɗaya dangin cike suke da farin ciki tare da sha'awar Nur tare da ganin ƙwazonta. Ga uwa uba nutsuwa da hankali da ke gare ta. Shi ma sosai farin ciki, sai dai a ƙasan zuciyarsa yana da wani tunani akan Nur. Ganin inda kwana biyu yanayin ta yake ƙoƙarin canzawa daga kyawawan ɗabi'unta zuwa munana. Ita kuma mai yau kallon tsananin ƙauna take ma Nur, duk da cewa ta canza amma ta san wanne ne silar canzawan nata. Washe gari tunda ta tashi da tsananin gajiya, lokacin da ta isa ɗakin Anti Saratu zama ta yi cikin nuna gajiya. Kallon Anti Saratu ta yi sannan ta yi murmushi tare da cewa, ai zuwa na uku kina bacci. Da kin tashe ni anti. In tashi na ji kamar an kwashe min 'ya'yan hanjina wallahi. Miƙe anti ta yi tare da faɗin, duk saboda yunwar? Ai sai ki maza ki je ki karya. Ni na azama makaranta kina makaranta ne. A'a, sai da yamma zani. Nur ta faɗa tare da gyara zamanta. A daidai wani lokacin Abdullahi ya shigo ɗakin. Sai dai ganin Nur ya sa ya ɗan yi jim kaɗan. Sannan ya shigo ya zauna tare da faɗin, anti ina so na yi magana da ke. Kallon Abdallah anti ta yi sannan ta miƙe ta isa wurin da Abdallah ya zauna ta zauna gefen tare da cewa, ina jin ka. Jawaye ya kalli Nur ya ce, ba za ki ba mu wuri ba? Kallon shi Nur ta yi sannan ta miƙe tana ƙoƙarin ficewa ta ji yana cewa, kina kallon ni da wasu da ƙwadakon idanunki kamar na mage. Kallon anti Saratu ta yi sannan ya nuna Nur tare da faɗin, wai da Allah anti, kuna ganin abin da nake gani kuwa? Jin haka ya sa Nur ta tsaya cak. Ita ma anti Saratu cike da mamaki ta ce, meye shi? Jibe ta fa kamar sanda aka daka, kalle ta fa, babu abin da kake gani sai dai katon hanci da wasu manyan abubuwa da suke janta. Kirjinsa ya nuna da nuna hannu, da haka anti ta yi murmushi kaɗan tare da cewa, Nur ki je ki abinki. Wucewa ta hankali tana jin lokacin da take, Abdullah kenan baka da dama. Wallahi anti da ke ka kalle ta su kawai kake ganin abin da ko tsari babu. Ko tana yarinyar nan bata da hali. Ko tana yarinyar bata da hali. A baya tausayinta nake ji, yanzu ko da na kalle ta sai na rasa da wace damar zan kwatanta ta saboda muninta da nake gani. Ran sai da Nur ta yi sannan ta wuce, sai ta yi da na sanin sauraron kalamansa. Shi da damuwa ta koma ɗakinta. A cikin zuciya ce wato saboda tsabar muni na ya rasa dambar da zai haɗa da ita. Hawaye ne suka zubo mata. Ta sa hannu tana sharewa sannan ta miƙe ta isa gaban madubi. Kallon kanta take cikin madubi tare da riƙe hancinta sannan ta ce, menene wasu abubuwa da suke jana? Zan so na san meye shi wannan abin da yake jana. Kiran da ta ji Anti Saratu na mata sa ta share hawaye sannan ta nufi ɗakin. Wayar Abdullah ta miƙo mata tare da faɗa, Abdullah ne ya manta wayar shi. Gashi ana ta kiran shi, ki kai mishi, yana gidan su Awwal. Amsa ta yi sannan ta fice a ɗakin. Ɗakin da ta koma ta sanyo hijabi sannan ta ɗaura niƙabi ta rufe fuskarta. Fitowa da ta yi cikin ɗakin ta yi tare da kallon wayar. Wannan karo na farko ta fara ma wayarsa kallon ƙurilla. Tsintan kanta ta yi da danna wayar yayin da wani kyakkyawan hoton budurwa yarinya ya bayyana. Sosai yarinyar ya ɗauke hankalin Nur har ma ta fara tunanin ina wace ta kai ta kyau. Wani abin da ya ƙara bata mamaki, wayar a buɗe take. Cikin sauri ta shiga danna wayar cike da mamaki lokacin da ta ga mutanen da ya waya da su daren jiya. Duk sunayen mata ne har su tara. Kuma kowacce ya ɗauki tsawon lokaci yayin da ya waya da ita. Wurin adana hoton cikin wayar ta nufa. Ta fara dubawa, nan ta fara cin karo da hotunan shi da tare da tauraron fina-finai Hausa mata da maza. Tunda ta buɗe bakinta ta kasa rufewa saboda tsabar mamaki. Ta ta shiga shi kuma me ya haɗa shi da 'yan fim na Hausa? Ko shi ma yana fitowa a ciki ne? Ko kuma fim ɗin yake son ya fara? Gefen bidiyo ta gani tana ƙoƙarin shiga gurin ta ji motsin tafiya, da haka ta yi saurin mai da wayar cikin jabinta. Tare fitowa daga cikin ɗalin. Mami ta gani tana fitowa daga ɗakinta bayan sun gaisa mami ta ce, ke za ni je in ta zo yanzu ai, ashe kin tashi ma. Na tashi mami, zan kai wa yaya Abdullahi wayarsa gidan su ya Awwal ne. A yanzu zuciya mami ta yi tare da cewa, to yi maza ki dawo. Jiya Nur ta fice da sauri take tafiya domin yunwa ke kwakular cikinta. Tafe take tana sake-sake cikin zuciyarta akan wayar da ta gani cikin dare. Kenan baya bacci ko ma yayi kenan? Kuma duk inda aka yi waya ba na kirki ba ne. Sannan ganin shi cikin yan fim yasa ta fara sani domin dama bata san aikinsa ba, ta san dai yana zuwa ofis amma bata san me yake a can ba. Wata zuciyar ce ta ce kila dai yana zuwa a gurin yan matan shi da ko abokansa, amma Abba na san ba zai bar shi wasan Hausa ba. Tsakanin gidansu da nasu Awal babu nisa, da haka nan da nan ta isa. Tana tura gate ɗin gidan ta hangi takalman maza da yawa a bakin ƙofar. Wannan ya tabbatar mata da suna da yawa a cikin ɗakin. Bakin ƙofar ta tsaya ta rangaɗa salama cikin zakar muryarta. Daga can cikin ɗakin ta ji an amsa, ganin babu wanda ya fito kuma babu motsi yasa ta sake sin salama. Yanda aka sake amsa daga ciki tare da cewa, shigo mana. Ya mutsa murya Nur ta yi sannan ta tura ƙofar tare da shiga cikin ɗakin. Suman tsaye ta yi ganin Sumayya zaune, ya Abdallah ya ɗaura kansa akan cinyarta. Idon shi rufe yayin da Sumayya ke wasa da kasumbarsa. Kasa cire idonta ta yi akan su tana mamakin wannan lamarin bakinta a sake. Ita ko Sumayya tunda suka haɗa ido da Nur ta yi saurin cire hannunta a jikin shi tare da rasa abin yi. Daga bayanta ta ji an ce, Abdallah ga ƙanwarka. Da sauri ya buɗe idonsa tare da waigo ya kalli Nur.
Sannan ya fara ƙoƙarin tashi zaune yana mai cije labban shi na ƙasa. Bayan ya tashi zaune ma sai da ya damƙi sumarsa sannan ya ce, "Daga ina? Me ya faru?" Kawar da kai Nur ta yi sannan ta fito da hannunta daga cikin hijabi ta miƙa mishi. Wayar ta ce, "In ji anti." Hannu ya miƙa ya amsa, da haka Nur ta juya da nufin fice a ɗakin. Sai wani lokacin da kula da wasu matan da ke gefe su biyu tare da Auwal da wasu abokan nasu guda biyu. Cikin sanyin jiki sosai ta fice a falon a daidai lokacin da Abdullahi ke cewa, "Ina zuwa, kar ki wuce, ki jira ni a nan ina ji. Anan kin ji." A harabar gidan ta tsaya nesa da ɗan gidan. Fitowar Sumayya ta gani, don haka ta bi ta da kallo. Babu abin da ke ɗaure mata kai kamar wannan al'amarin. Wannan lamarin shine mafarin gigicewar ta, domin kuwa Sumayya tana da aure da yaran ta biyu. Ina ta baro mijinta ta taho nan gurin? A nan ta kwana? Ko da safe ta zo? Mijinta baya gari ne? Ko kuma yana garin amma ta tsallake ta fito ta fita tana ɗakunan gemun ƙaton kawai? Yaran ta fa? Shirya su ta suka tafi makaranta ko kuwa? Nur ke tambayan kanta. Ganin babu mai bata wannan amsoshin ne yasa ta saki ajiyar zuciya tare da ɗaukar idonta akan gate ɗin gidan. A daidai wannan lokacin Abdullahi ya fito har ya kawo inda take bata motsa ba. Cikin ɗaura fuska ya ce, "Mu je." Gaban shi ta shiga ta fara yi tafiya da sauri. Ganin haka Abdullahi ya saurin cewa, "Ki tsaya." Nan take ta tsaya tare kallon shi, kawar da kan shi ya tare cewa, "Me kike son na siya miki?" Kawar da kai ta yi sannan ta ce, "Babu komai." Yawo ya haɗe sannan ya ce, "A'a, mu je na siya miki wani abu mana." Shiru ta yi har suka isa ƙofar gidan. Cikin ba da umarni ya ce, "Tsaya a nan na ɗauko mota mu je ki zaɓi abin da ranki yake so, ko nawa ne zan biya." Tura bakinta ta yi gaba tare da cewa, "Yunwa nake ji, bari na je na ci abinci tukunna." "Ki tsaya na ce ko?" Abdullahi ya sake faɗa cikin ƴar tsawa. Inda aka tana kar kuma ta ku yi subscribe kan like ma page na gaba.